Allahu akbar walillahi alhamd. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah, da godiya da jinjina da kirari, ƙasaitaccen sarki wanda ya sanya ranar Idi ta kasance ranar farin ciki ga dukkanin musulmi, ya sanya ta ta kasance ranar taro da kuma yin ɗa'a da nuna godiya zuwa ga Allah. Muna godiya gare shi, godiya wacce ba ta da iyaka, bisa tarin ni'imominsa a gare mu. Muna gode masa, ya sanya ranar Idi ta kasance rana mafi girma daga gurinsa, wadda a cikinta ya shar'anta manya-manyan ibadu, ya shar'anta layya, ya sanya mahajjata suna can suna manya-manyan ayyuka a yau. Za su yi jifa, za su yi aski, za su yi sa'ayi da sauran ayyukan ibada. Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna gode maka bisa wannan ni'ima. Ina shaidawa babu abun bautawa bisa cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a cikin dukkanin haƙoƙinsa, haƙƙinsa na bauta, da haƙƙinsa na samarwa da gudanarwa, da haƙƙinsa na sunaye da sifofi, ba shi da abokin tarayya a cikinsu. Kuma ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam farin jakada, ɗan aiken Allah ne, manzansa ne, kuma shine fiyayye a cikin dukkanin halittunsa. Allah ya aiko shi domin ya kasance fitila, ya kasance haske ga dukkanin al'umma. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidansa masu tsarki da sahabbansa masu girma da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. ‘Yan uwa masu albarka, wannan yini da muke cikinsa shine yinin babbar sallah, yinin Idi na babbar sallah, ranar da malamai suke cewa da ita Alhajjul Akbar, saboda ababen da ta kunsa na manya-manyan ayyukan aikin hajji da ake a cikinta. Ga layya, ga haɗin kai tsakanin al'umman musulmi, ga ɗan uwantaka. Kaga al'umma sun keto daga sasannin duniya, gurare mabambanta, unguwanni daban-daban, gidaje daban-daban, tare da bambancin matsayinsu, manya da ƙanana, maza da mata, masu kuɗi da talakawa, yaran gida da iyayen gidansu, ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwarsu da leburorinsu, kai har da ma'aikatansu ga baki ɗaya, za su haɗu a farfajiya guda ɗaya, a cikin yanayi guda ɗaya na murna da farin ciki da kuma nuna godiyarsu zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda wannan shine abin da addinin Musulunci yake nema a gurin kowa. Mu koyi darasi daga wannan haɗuwa, mu gane cewa addinin Musulunci yana buƙatar mu haɗa kanmu a guri guda. Allahu akbar. Yan uwa masu albarka, wannan rana da muke cikin ta, ranar 10 ga watan Zulhijja, ita ce ranar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya cika she wayannan kwanaki guda 10 masu tsada na farkon watan Zulhijja. Kuma da ita ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya buɗe kwanaki guda 4 kuma na Idi ta babbar sallah. Yau ranar Idi da kuma kwana 3 da za su zo, waɗanda su ne ayyamu tashrik. Allahu akbar. Sannan daga cikin abin da muke ɗosana a cikin wannan rana shine muna koyan darasi daga rayuwar Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma ɗansa Annabi Ismail. Muna koyan darasi yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarraba Annabi Ibrahim da tsawon lokaci ba ɗa. Lokacin da aka bashi ɗan, bayan girma ya kama shi, Annabi Ismail, kuma Allah ya ce je ka yanka shi. Ya je ya ba wa ɗansa labari, ya ce Allah fa ya ce in yanka ka, na gani a mafarki. Ya ce babana, yi abin da Allah ya umarce ka. Daga ƙarshe Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fanshe shi. Wannan babu shakka ba ƙaramin ni'ima bace, ɗan uwa masu albarka. Mu gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala a kanta, kuma mu koyi darasi daga wannan abin da ya faru na miƙa wa Allah al'amuranmu da kuma yadda da ƙaddararsa. Mu yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala kabbara, mu ɗaukaka shi da harsunanmu, musamman a bayan sallolin farilla waɗanda za su biyo tun daga yau har zuwa kwana 3 da za su zo mana gaba, zuwa sallar la'asar ta ƙarshen ayyamu tashrik. Duk ka idar da sallah, a ji harshenka ya ɗaga, kana yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala kabbara: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Da yawan ƴan uwa suna son su dinga yi, amma wai sai su ce kunya suke ji. Ji nake da na fara kabbara uwa kowa kallo na ike yi. To kunya kake ji a kalle ka kana ɗaukaka sunan Allah, kana wa Allah kabbara?
Kana tuna ni'imomin da ya a gare ka, ya yi ka musulmi, ya baka manzon Allah, ya zaunar da kai lafiya, ya kawo ka garinka, ya ma kaza, ya ma kaza, ba za ka iya ƙididdiga ni'imominsa gare ka ba. Kawai abin da ake so in ka idar da sallah, ka ɗaga murya kana yaba wa wannan gwani, kana kabbara ga wannan sarki da yi maka wannan ni'ima. Haka ake so duk musulmi su ladabta da wannan, ƴan uwa masu albarka. Allahu akbar. Daga cikin abin da aka shar'anta mana a wannan yini na yau shine ibada ta layya. Masu mai raƙumi ya yanka, mai sa ya yanka, in ba ka da sa ka yanka rago ko tinkiya, in ba ka da ita ka yanka akuya ko bunsuru. Shi ma wannan an samu tasgaro, akwai wanda a kan ya yanka bunsuru gara ya fasa yin layyar, ko ba zai yanka rago ba. Wannan ci baya ne, ci baya ne. Ka yanka, Allah zai yarda da kai. Ka yanka, Allah zai baka lada. Ka yanka, ka yi koyi da manzon Allah. Me yasa ba za ka yanka ba? Me yasa ba za ka yanka ba? Ka yanka, ko baka siya ba yau, da an jima ka je ka siya, ko bunsuru ko akuya, an baka da kuɗi, ka je ka yanka, kai ma ka ce na yi layya, na yi koyi da abun koyi na, na yi koyi da masoyi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a tsawon zamansa a Madina shekara 10, duk shekara sai layya, duk shekara. Ɗan uwa masu albarka, dan haka mi layya. Sannan in can samu ne, naman mu na layya mu kasafta shi gida uku, mu ci, mu ware na ci mu ci shi, mu ware wanda za mu ba da sadakarsa da kyautarsa mu bayar, sannan sai ɗan kaɗan da la'alla za mu iya tanadarsa saboda amfanin gobe da amfanin jibi. Amma kada ka ɓoye nama ka ce sai shekara mai zuwa za ka fito da shi. Wannan rowa ce. Naman gaba ɗaya a kwano guda ɗaya bai fi yanka 20, 30 ba, wai mutum ya ɓoye shi wai sai shekara mai zuwa. Wannan rowa ce. Yan uwa masu albarka, akwai da yawa daga cikin bayin Allah ba su layyan nan ba, ba su layya ba. Don haka mu ɓoye ɗan kaɗan, mu ci wanda za mu ci, sannan wanda za mu bayar wa bayin Allah mu ba su. Sannan mu kiyaye a lokacin yankanmu, ‘yan uwa masu albarka, mu kiyaye alfahari, mu kiyaye burga, mu kiyaye ƙoƙarin ƙuntatawa wani. Ku bi da shi ta ƙofar gidan Alhaji ne, na ga yana mun gani gani, in kun je ku ce da shi na wane ne. Ku kewaye unguwan nan gaba ɗaya a gasa na, a san cewa duk unguwan nan babu mai kuɗi na, a san duk wannan alfahari ne. Da jinin da naman ba wanda zai kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kawai Allah yana duba zuciyarka ne, dan shi kai to Allah zai biya ka. A'a, dan burga kai, ladanka kenan. Mu kiyaye a bisa wannan, uwa masu albarka. Allahu akbar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana. Yan uwa, bayan mun ci nama mun more, to kada kuma mu manta da wanda i mana wannan ni'ima. Da ya so mu za a yanka wallahi, sai ya ce dabbobi za a yanka. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana da haƙoƙi a kanmu. Ya halicce mu ba don komai ba sai don mu bauta gare shi, sai don mu kaɗaita shi da ibada, mu masa tauhidi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ka sani ita kanta idin da kake ibada ce, layyar da za ka yi ibada ce. To mu tsayu akan wannan tauhidi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mana ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a matsayin fitila, ya koya mana yadda za mu bauta wa Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce gashi nan na aiko shi, wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka bi shi za ku shirya. Allah ya ce duk abin koyi na sa shi ga wannan farin jakada nawa. Idan kana son kai koyi, ka shirya, ka dace, ga manzon Allah nan, in ji Allah. Dan haka mu rukunkume wa sunnarsa, mu bi shi sau da kafa, mu kiyayi saba masa, mu kiyayi yin abin da bai samu ba. Ƴan uwa masu albarka, duk wanda za mu kalla bai kai shi ba, duk wanda imana gata ba shi ba. Don haka mu so shi, mu rukunkume sunnarsa da koyarwarsa, ƴan uwa masu albarka, mu kiyaye saba masa, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alkawarin narko da samun azaba da fitina ga waɗanda suke saba wa manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa a rana irin ta yau ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya taɓa tsayawa yayi shela ga sahabbansa, yayi musu wata bakandamiyar wasiya. Bayan ya tunasar da su Allah, ya tunasar da su haƙƙi na addini, sai kuma ya ce da su, ko ku ji ga wata wasiya bakandamiya daga yau. Yadda wannan gari na Makka yake da alfarma, yadda wannan wata na Zulhijja yake da alfarma, yadda wannan rana ta Juma'a take da alfarma, ya ce to kaman haka ne daga yau ku ji, Jinin sashen ku zuwa ga sashe abu ne da yake mai alfarma, haramun ne wani ku ya fitar da ɗan uwansa jini ba da haƙƙi ba. Mafi ƙaranci ka ce zan fasa maka baki, ma'ana zan zubar maka da jini, zan zubar maka da wannan abin da Annabi ya ce mai alfarma ne, haramun ne na fitar maka da shi. Ballantana magana kisa ta zo, ballantana magana yawo da daba da makami ana kashe mutane, ana saran mutane ta taso. Annabi alaihi salam ya ce jininku yau ya zama haramun tsakanin junanku, haka dukiyoyinku haramun ne tsakanin junanku. Kar kai wa ɗan uwanka shigo shigo ba zurfi, kai babakere akan dukiyarsa, haramun ne. Sannan ya ce mutuncinku tsakanin junanku shi ma haramun ne. Saɓanin siyasa, saɓanin ra'ayi, saɓanin fahimta bai halatta muku cin mutuncin junanku ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan yana daga cikin wasiyarsa. Don haka yan uwa masu albarka, mu kiyaye a bisa wannan wasiya ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu sani cewa addininmu na musulunci ya zo mana da koyarwa mafi kyau, ya koya mana al'adu da ɗabi'u kyawawa da tadodi da suke ababen koyi. Ya ce da mu mi sallah, ya koya mana zakka, ya ce mi azumi, ya ce mi haji. Sannan ya kwaɗaitar da mu a cikin yin gaskiya. Ma'aikacin gwamnati ne kai, ka zama mai gaskiya a ofis ɗinka. Ɗan kasuwa ne kai, ka zama mai gaskiya a cikin kasuwancinka. Ɗan siyasa ne kai, ka zama mai gaskiya a cikin siyasarka. Lebura ne kai, ma'aikaci ne kai, malamin makaranta, ko menene aikinka, ka zama mai gaskiya. Addinin musulunci ya ce da mu mu zama masu gaskiya. Sannan addinin musulunci ya koyar da mu kamewa. Mafi yawancin ababen da suke faruwa munana a cikin al'umma, rashin kamewa ce take kawo su. In ka ga sata, babu kamewa ne, ya kasa kamewa, ya kasa haƙuri da yanayinsa. Idan ka ga zina, rashin kamewa ce. Idan ka ga laifi kaza, rashin kamewa ne. Addinin musulunci ya ce da mu mu kame. Ya koyar da mu yin biyayya ga iyaye da kyautatawa zuwa ga makusantanmu. Ya koya mana kyautatawa da tausayawa ga mata da al-yatim, marayu da talakawa da mabukata da wani wannan na kyawawan ayyuka. Sannan a gefe guda, addinin musulunci, yan uwa masu albarka, ya hana mu yin zalunci, ya hana mu yin ƙarya, ya hana mu yin ƙage, ya hana mu yin algus, ya hana mu yin mu'amala da kayan maye. Mafi girman musiba yau kenan, maye. Wanda zai oda kayan maye musulmi, ina za a turo su? Garin musulmi. Su wane ne dilolinsa in yayi oda? Musulmi. A ina za a siyar? A kasuwannin musulmi. A ina ake sararwa? A unguwannin musulmi. Su waye masu sara? Musulmi. Su waye masu sha? Musulmi. Ainihin islam. Duk abu mai maye haramun ne. Mu tsaftace unguwanninmu, mu tsaftace kasuwanninmu, mu tsaftace guraren da muke mu'amala a cikinsu daga kayan maye. Wallahi yau idan aka ɗauke kayan maye daga cikin society, kaso 80 na matsalolinsu sun tafi, kaso 80. Amma da yawan masu mu'amala da kayan mayen nan a cikin unguwanninmu suke, mun san su. La'alla ma akwai wata majalisa a kusa da gidanka, matasa suna haɗuwa a gurin su sha kayan maye, amma tun da babu ɗanka a ciki, baka da matsala, ba za ka hana ba, ko ba za ka ɗauki kowane irin mataki ba. Allah Ubangiji ka tsare mu. Ɗan uwa masu albarka, addinin musulunci ya hana yin ta'ammuli da riba. Ɗan kasuwa a ji tsoron Allah, a daina kasuwanci na riba. Sannan addinin musulunci ya hana alfasha. Ka duba zinace-zinace, ka duba yadda ake yada alfasha yau. Wayoyinmu da suke hannunmu, kowa zai baka labarin me yake yi. Da an ce update a zamanin yau, kowa ya san me ake nufi. An samu update. Wai baka da mutuncin da abokinka zai iya jin nauyin turo maka barna. Wallahi ka yi asara. Abokinka ne zai maka waya, wane update ɗin wane fa ya fita, ko update ɗin wacce fa ya fita, ma'ana fa tsiraicin wane ya fita, ko tsiraicin wacce ya fita. Wai ya kalli tsabar idan ke turo maka, saboda ya san baka da kirki. Inda ya san kana da kamewa, sai ya ji nauyi. Kai in yana kalla maka zo, ɓoyewa zai ya ce ga wannan mutumin kirkin nan, da ya ga ana abu zai mana wa'azi, da ya ga abu sai a ɓoye, madalla da kai. Amma yau akwai wanda wallahi da an samu irin wannan, abokansa ne za su dinga tura masa, sun san shi ma gurɓatacce ne. Ɗan uwa, akwai hisabi fa a gaban mu fa. Musulmai ne mu, Allah ya turo mana manzo sallallahu alaihi wasallam, ya buga yaƙi, ya buga da'awa da shi da sahabbansa, an kashe da yawansu don su kawo mana wannan addini da kyawawan ɗabi'u. Me yasa yau muke gurɓata su da son zuciyarmu? Me yasa? Ɗan uwa masu albarka, mu sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi jan hankali musamman ga iyaye akan amanar da ya ba su ta 'ya'yansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Yadda zaka kiyaye kanka daga shiga wuta, to wannan haƙƙi ne a wuyanka kuma na kula da haƙƙin ƴaƴanka da matanka. Ya suke rayuwa? Ya labarin wayarsu take? Ya labarin dressing ɗinsu na jiki yake? Yau akwai uban da zai ga ɗansa ya yi shiga ta rashin kirki, ya yi aski mara kyau, ‘yarsa mace ta yi shiga mara kyau, wallahi ba zai ce komai ba. ‘Yarsa tana sa hotuna ta ɗora a social media. Waɗannan yara da suke wannan baɗala a social media, malam, duk suna da iyaye. Iyayen suna kallo, suna fa da yayye, suna da dangi, akwai uncles, akwai aunties, ƙannan mahaifiya, yayyan mahaifiya, ƙannan mahaifi, yayyan mahaifi, akan idonsu duka ake yi. Amma me wace rawa suke takawa gurin daƙile irin wayannan abubuwa? Allah duk zai tsaye da mu ɗan mu, zai tambaye mu akan kiwon da ibamu na iyali. Dan uwa masu albarka, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, mu tuna ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana. Yar uwa mace mai albarka, ki sani akan cewa addinin Musulunci ya baki doka irin dokar da ibawa maza. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa an-nisa'u ko innaman nisa'u shaqa'iqur rijal. Mata tagwayen maza ne, ɗan uwan maza ne. Yadda ake neman namiji ya zama nagartacce, ya zama mutumin kirki, ya zama kamanne, haka ke ma ake neman ki da ki zama. Don haka ki kare mutuncin kanki, ki kare mutuncin addininki, ki kare mutuncin 'ya'yan da zaki haifa. Nan gaba kada a yi wa 'ya'yanki gori a ce babu ku kaza. Yadda yau kike kallon mahaifiyarki ki alfahari da ita, ke ma ki wa 'ya'yanki wannan halaccin mana. Sannan kira na musamman zuwa ga iyaye maza da yayye, ku taimaka ku ɗauke nauyin ƙannanku mata. Da yawan mata abin da yake shigar da su cikin matsaloli wallahi shine gazawar kiyaye musu wasu haƙoƙinsu. Akwai ababen da mata suna da buƙatuwa zuwa gare shi, wanda kai a matsayinka na namiji ba za su iya zuwa su same ka su ce wane da Allah ba ni 1000 zan sai kaza ba. Abubuwansu ne na mata, kuma suna jin nauyin su kalle ka su gaya maka yar 1000, 2000, domin waɗansu buƙatu da sirri na ɓoye, taimaka ku dinga ba su. Wannan zai musu katanga, ba za su faɗa tarko ba na miyagun ƙawaye da miyagun maza samari masu ɗallabawa su mata abin da kai za ka iya mata shi kaƙi, sai wani saurayi ya zo ya bata 2000, 3000, 10,000, sai ya mata abin da ya lalata mata rayuwarta da shi. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala ka gyara mana, ya Allah ka kiyaye mu. Ƴan uwa masu albarka, ƴan uwa masu neman takara da shugabanni, jagorori na kai da masu nema, ku yi sani cewa wannan jagoranci da kuke a kansa amana ce mai girma, amana ce mai girma a kan kafaɗarku. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Abu Zarril Gifari, wallahi wannan shugabancin Abu Zar taɗewa ce da nadama ranar alkiyama, sai wanda ya kiyaye haƙƙinta, ya tsaya akan wannan shugabancin da gaskiya ba tare da ya yi zalunci ba. Saboda haka idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ara maka mulki, ka tuna cewa wata ran zaka tsaya a gabansa, zaka tsaya a gaba ga Allah Tabaraka wa ta'ala, zai maka tambaya akan wannan shugabanci da ya baka. Sannan ƴan uwa masu albarka, wajibi mu sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana umarni da mu kasance masu adalci, mu zama masu adalci tsakanin talakawa waɗanda muke shugabanci, mu adalci tsakaninsu, sannan mu ɗauki haƙƙi mu ba da shi ga ma'abotansa, mu kiyayi zalunci, domin zalunci duhu ne ranar tashin alƙiyama. ‘Yan uwa shugabanni, ‘yan siyasa, ku kiyaye amanar dukiyoyin al'umma, ku daina sata, ku daina sace dukiyar al'umma. A kwanaki akwai wani bawan Allah, malam, kuɗin da zai gyara wutan NEPA Najeriya gaba ɗaya shi kadai ya haɗe. Kotu ta rasa hukuncin da za ta masa da ta ga ya shekara 70, ko ta ce koma kurkuku ka je ka shekara 70. Kaga yana shekara kusan 140 zai fito kenan.
Ya haɗiye kuɗin. To wannan guda ɗaya ne, suna nan dubun dubata. Kuɗin al'umma, haƙƙin al'umma, mutum ɗaya ya haɗiye gaba ɗaya abin da zai ishi mutanen jiya, shi kaɗai ya haɗiye. Kuma wallahi malam, ba abin da zai da su, kawai ajiyewa zai yi. In cewa kai kullum ya zara ya ci har ya mutu ba su kare. Kuma haƙƙin al'umma. Yanzu idan ka tsaya a gaban Allah ne zaka cewa Allah? Wasu suna mutuwa saboda yunwa, ka cinye kuɗin. A asibiti ba magani, ka cinye kuɗin. Hanya ba kyau, mutane suna haɗari su mutu, ka cinye kuɗin. Ranka daɗe, ya za ka yi a gaban Allah? Ya Allah, ya Allah, kai mana afuwa. Sannan mafi munin haɗarin da shugabannin nan suke shiga cikinsa, malam, shine mu'amala da bokaye. Bokaye, kwanan nan zaka ji yara sun fara ɓata saboda zaɓe ya kawo. Boka ya ce a kawo mai ƙananan yara, a kawo yara, sai ka ji ana ta sanarwa yara sun ɓata, sun ɗauke shi, sun je sun yi sihiri da shi. A je gawa a tona kabari, ai kaza, matsafa, bokaye. Da wani laifi zaka ji? Ga mu'amala da 'yan daba, su kashe maka wane, su saran maka wane, ka tura su gidan rediyo su zagi wane, su ci mutuncin wane. Manzon Allah ya ce mutuncin junan ku haramun ne ku ci. Ya sa wani ya je ya ci mutuncin wani. A cikin laifukan da wanne zaka ji? Da wanne zaka ji? Ga kuma alkiyama tana jawo. Irin waɗannan abubuwa ga baki ɗayansu su ne suke janyo zubewar albarka. Mafi ƙaranci idan harkar bokanci bata kai ga mutum ya bar addininsa ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye. A ƙarshe ina yin kira zuwa ga ƴan uwana matasa. Ƴan uwana matasa, ku sani cewa ku ne ƙashin bayan wannan al'umma, ku ne majingina ta wannan al'umma. Gobanta tana da alaƙa da ku. Likitocinta na gobe a cikin ku suke, limamanta na gobe a cikin ku suke, lauyoyinta na gobe a cikin ku suke, attajiranta na gobe a cikin ku suke, manyan ma'aikatanta na gobe a cikin ku suke. Kai wanne kake so ka zama a ciki? Kana da zaɓi. Idan kaga ka more da zaɓinka, sai idan baka bi ruɗin shedan ba, sai idan ka saurari nasihohin da iyayenka suke maka, ka zama mutumin kirki, ka lazumci mahaifanka da magabatanka, ka koyi kyawawan ɗabi'u, ka koyi mu'amala da mutane, ka koyi kyautayi, ka koyi, ka samu manufa. Sannan kuma ka nemi malamai na garinka, ka je ka san addininka, ka san aƙida ingantacciya, ka bauta wa Allah bisa ilimi. Wannan zai sa ka samu albarka a duniya, ka samu albarka a lahira. Amma kana matashi, ka biye wa ruɗin shaiɗan, ka biye wa zigar duniya. Idan harkar shaye-shaye ta taso, ku ne a gaba, kuma kana matashi. Ku ne manyan gobe fa. Manyan gobe da shaye-shaye, manyan gobe da kangarewa iyaye, manyan gobe da rashin zuwa makaranta, manyan gobe ba manufa. Wannan kuskure ne, ya zama wajibi mu kiyaye a bisa wannan. Yau idan ka kalli yawancin duk ta'addancin da ake yi, matasa ne suke yi. In ka ji an ce da kai an tara mutane akan hanya, an ƙwace musu waya, matasa ne. In ka ji an ce da kai an shiga masallaci, an balle, an sace amplifier, an ɗauke ƙur'anai ma da fanka ta masallaci, su ne. An je an kai sumame a guri kaza, a gidan baɗala, su aka kama. Ya kake ji a kama ka a gurin baɗala, a kirawo mahaifanka a ce zo su tafi da kai? Ka musu adalci? Ka kyauta musu? Da akwai matasan da wallahi malam a rana iyayensu suna zubar da hawaye na farin ciki saboda su. Ɗansa ya sa shi alfahari, ɗansa ya mai bajinta, ɗansa ya yi abin alheri. Kaga mahaifi yana kuka na murna da farin ciki. Kai da kake wa naka mahaifan, ka taɓa sa mahaifinka ƙwalla ta farin ciki? Ba ka kishi ko? Sai dai ya ga 'ya'yan wasu suna sa iyayensu farin ciki, kai ba za ka sa naka ba, ba za ka kishi ba, ba za ka yi ƙorafi ba, za ka tashi ba. Zaman banza, zaman kashe wando. Ka tashi ka tafi kasuwa, ka tashi ka je makaranta, ka tashi ka zama mutumin kirki. Wannan samartakar taka da kake ganin ta temporary ce, wallahi wata ran zaka ganka ka tsufa kai ma, kuma abin da kai shi za a yi ma. Yadda ka mu'amalanci iyayenka, haka kai ma naka 'ya'yan za su mu'amalance ka. Don haka mu kyautata, mu kyautata 'yan uwa matasa, mu lazamci iyaye, Mu lazumci malamai domin mu gina mustaqbal da yake mai haske ga kawunanmu, sannan kuma ga al'ummarmu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yan uwa masu albarka, a ƙarshe ina mai kira gare mu baki ɗaya da cikin waɗannan kwanaki masu albarka, kada mu manta da wannan ƙasa tamu a cikin addu'o'inmu. Mun fi kowa sanin cewa ƙasarmu tana buƙatar addu'o'i daga gare mu. Mu sanya ta a cikin addu'o'i, mu sanya shugabanninta a ciki akan cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya daidaita mana lamarinta. Halin da wannan ƙasa take ciki na ƙaƙanikayi da taɓarɓarewar tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki, mu yi addu'a. Allah mai ji ne, kuma Allah mai amsawa ne, zai ji mu kuma zai amsa mana. Ya Allah, ka gyara mana Najeriya. Shugabanninmu, ya Allah, ka yi riƙo da hannunsu, ka ɗora su akan tafarki gwadabe kyakkyawa. Ya Allah, kai mai ji ne kuma kai mai gani ne. Ya Allah, ga mu a bakin ƙofar ka mun tsuguna, muna a halin bayi gare ka makaskanta, waɗanda ba su da komai, ba su da kowa sai kai. Kai kuma buwayayye ne, mu masu laifi ne mun sani, amma kuma kai mai gafara ne. Mu masu gazawa ne, ya Allah, mun sani, amma kai mai jin kai ne. Ya Allah, ka duba mu ka ji kanmu. Ya Allah, wannan zaɓe da yake karatowa, ya Allah, kai mana zaɓi na gari. Ya Allah, duk shugaban da ba zai zama alheri ga ƙasarmu ba, ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, kar ka ba shi mulki. Wanda kuma duk zai zama alheri ga ƙasarmu, ya zama alheri ga yankinmu, ya zama alheri ga addininmu, ya Allah, ka bashi. Ya Allah, ka bashi. Wanda suka zo da mummunar manufa da nufi na cutar da Arewa da cutar da mu, ya Allah, kar ka ba su dama. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka zama gatanmu. Ya Allah, ka zama gatanmu, ka daidaita tsakaninmu. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحينا مؤمنين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا واشف صدورنا وطهر قلوبنا وحسن فروجنا وارحم أمواتنا واشف مرضانا واقض ديوننا واهد ضالنا وأدم أمننا ووفق ولاتنا وأصلح أحوال أمتنا يا رب العالمين. اللهم وادفع البلاء والوباء والفتن عن بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم أعنا على التوحيد والسنة وأمتنا عليهما وارزقنا طاعتك حتى نلقاك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تقبل الله طاعاتكم وصالح أعمالكم وضاعف لكم الأجر والثواب، وجعل عيدكم مباركا وأيامكم أيام سعادة وهناء وفضل وإحسان. بارك الله لي ولكم. كل عام وأنتم بخير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.